Ya Allah, dan Imam Mahadi, ka ja mana kwanan mujaddidi Imamu Zakzaky, ka wuce wa'adi, cika masa duk burin da yake. Ina fake da ke ya alkubura, dan ayo da gobe amin sutura, laifukan da nai hakkin Zahara ilaha maganin ki mulki yake. Ai tawassuli da kai bana saraya abu gare ka dan kai muka tsaya, fara annabi yau na sunkuya a gare ka in samu na fake. Ina isa gurin ajiyar Allah, Abdullahi baban Abdullah, dan kai ka kawo mana fitila, haskaka mu da ƙaduhu fa muke. Ya Amina mai matsayi na sama, aka ce da ke ko an fa zama, na yadda matashi ba na zama duka alkhairi da labarki yake. Matattarar mabukata. Gidan da zanen gida ne wanda ilahana ya kafa shi, a maɗaukaka nan buyutul anbiya rabbana ya sa shi, shi ne mafi ɗaukaka domin a ciki ake kai kiran shi, babu taron da za ta ishe su mutan gidan sun manta. Shi gidan ƙudurar Allahu tabaraka ta ɗaga shi, cikin gidan ya ƙoƙari sammai har cikin al'arshi, kai fandishan kuwa ya shiga ƙasai inta ya tsaya shi, faɗin gidan kuwa mai sauraro yanzu za na misalta. Da in kai gabas har mahudar rana to gidan ya wuce shi, ta yamma ko a gidan rana ke faɗuwa ta riƙa shi, in kai arewa iya tafiya san baka tadda kamar shi, ta ɓangaren kudu ko kai ma na barka je ka kwatanta. E, gidan da ke da yawan jama'a sunansa mene ne shi? Babban gida aka cewa, inda har gidan ya ƙunshi mai jama'a da yawa domin kowa akwai sashen shi, ai saboda faɗin gidan sai ka ji ana gari suka shata. To mai za ku ce da gidan sa Aliyu da na kawawa kaka, ko wanda duk mumini na ƙwarai sai kawai ya mallakanta, kai ko sharifi ko sharifi yana ba ne tushenta, wani sharqiyya wa garbiya duk nan gidan sun ka fata. Ai a gidansu ne manzon rahama kullum yake bullawa, ya yi sallama, a mai izini sannan yake leƙawa, in sun ka gaishe shi ya gaishe su kawai yake juyawa, ai hakan yake yi a kullum, dan ya san suna da nagarta. Kai a gidansu ayoyin Allah kullum suke saukowa, waɗanda ke nuna wajibcin son 'yan gidan kyawawa, har ma da ayar da ta yi batun wanke su ta wankewa, su ba su sabo ko mistake, haka Rabbi ɗin ya hukunta. Kai a gidansu ne aka saukar surar Hal Ata dukanta, Allahu ne ya yabe su dalili sun yi mai jarumta. Kai ga abincin suna so, amma sun ka bar mabukata, miskin yatimi asiru sanda suka yi mai bakanta. Sai a gidansu ne an ka saukar surar Hal Ata dukanta, Allahu ne ya yabe su dalili sun yi mai jarumta. Ga abincin suna so, amma sun ka bar mabukata, miskin yatimi asiru sanda suka yi mai bakanta. Kai yan bandala mai kaɗaita Allah da suke yi wa bauta, to ‘yan gidan nan na Abbas da sun yi sun shafe ta, in mabukaci ya yi bara sun kauracewa faɗinta, su Da suna ruku'u suna yin tauba. Kai da a ce sallah ta yi halin wannan gida nan ma'aiki a damina har da ta yi ruwa bara ya zo kuma toki ko sama ta sauƙi kusan waɗanda sun zarta ni su babu ba ta hana shi ko kabarai a ce da wadata. Kai in kana neman ilimi ko ba na warkar da cuta, gidansu ne za ka je idan ka wuce gidan kai ta. Domin a nan ne ake wahayi da shugaban annabta, Jibril ya san su sun san shi ya uwa da ɗa na cikin ta. Ni ahalin baiti tun da na ji ku na gamsu son ku nake yi, don ko kiyama wanda ya zo muku taimakon sa kuke yi, ku ba ku samu bare in kun zo ku ce ta kan ku kuke yi, kuma yadda duk kun ka so a yi to haka rabu za ya hukunta. Sai a fagen hisabi in aka ganka cikin tawagar fara, ko Ali ko Hassan da Husaini za a yi maka kara, ba a ma tambayar sallah azumin ka ko dahara, aljanna ko ƙofar da kake so za a ce shiga wuta. To zan taƙaita a nan ya Allah don Ali dan Zahra, ka banni tare da malam Zakzaky duka ta irin saura, ka warware min dukan matsaloli na ya ƙahara, ka bani ilimi da imani da lafiya da wadata. To zan taƙaita a nan ya Allah don Ali dan Zahra, banni tare da malam Zakzaky duka ta irin saura, ka warware min dukan matsaloli na ya ƙahara, ka bani ilimi da imani da lafiya da wadata. Ya Rabbana, wanda yake so ya cire suturata, wanda ka bani to ka gwada masa nan ka so ka aje ta, wanda ka bani to ka gwada masa nan ka so ka aje ta. Ya Ilahi, in kuma haka karayen madanta, to ta ga wanda yake tun ƙaho, Rabbana ka cire ta. Ya Rabbana, dama tuntuni kai kake dafa min, duk bala'in da ya tunkaro kai kake kare min. Rabbi na kawo kukan waɗanda sun ka matsa min, ni ina yi musu alkhairi su ko suna yi mun cuta. Ya Rabbana, takamar su da tunƙaho duk shi ne gayya, da zunzurutu na makirci kuma ba su kunya ƙarya. Ya Rabbi, dukkan madogaran su ta dogara ta karya, sun shagar su ta kai turo guguwa ta naɗe ta. Wata haƙƙi sayyidina Ali zakin Allah. Wata haƙƙi sayyidina Ali zakin Allah. Zuljalali ka bani nasibi in yabi wanda ba shi da aibi. Ma'ana ta Abul Turabi kai wakili na manzon Allah. A'imamu Ali mai albarka, roƙar mana wanda zai yi ka. Ka gwada mun jarumtarka don na faɗa wa masoya Allah. Ni dai na san ba ka da raki sai jarumtar gwamna, kai ba mai aiki ne mai aiki, in ji bisa kun ji zakin Allah. Kai bambanci na Ali da Sahabo bai da yadda ba wani bai sai Ta lamurana, rabbu kare su ya kaina, ka daɗan san Muhammadina. In tabo ni taban annabi. Yi salatin da ba iyaka, a gurin ɗaha annabinka, wanda ka bai wa ɗaukakar ka, ya haifaffen gari na Makka, mai laƙabi mai suna annabi. Kai har ‘ya'yan gidan nabo, farko Fatima Aliyu, kai har yi zuwa ga Mahadiyu, kai har ashabu shiriyayyu, kai har mata, har matan annabi. Shek Tijjani na yaba mai, Usman yali ta kiyai, kai har na kuma yi ɗan sharifai, ga Zakzaki wanda ba iri ne, jikokin jikokin annabi. Rabbi a yau in na kwanta, Rabbi gabanka yau na kwanta, nai maka birgima ta bauta, kai waƙa yanzu zan karanta, kada ka bar ni in taƙaita, alfarmar, alfarmar annabi. Annabi. Yau hasken ka zan wawaƙe, yau shiryar ka zan wawaƙe, yau hujjar ka zan wawaƙe. Waye mai waɗanda take ne, wai waye, waye ke yi annabi? Shi ne shiriyar matattu, Ahmadu rayuwar matattu, mai miƙar da karkatattu, mai miƙar da karkatattu, ya nutsuwar mutuntutattu, nutsuwata, ni nutsuwata annabi. Mai ceto annabin Allah sayyidul wara. Ko mai ceto annabin Allah sayyidul wara. Mun fake da ke faɗi na taimakar mu ‘yar annabi. Mu bai ta shi kenan. Mun fake da ke faɗi na taimakar mu ‘yar annabi. Kai na sa a farko mai yaya zafiya, kai na sa a farko mai yaya zafiya, kai ka fanshi Isma'ila daga kaifiya, kuma ka ceci Yunus a ciki na kifiya. Sa a yi mana yadda aka yi wa Khalilu ‘yar annabi. Dan na bi Ibrahim salatin soyayya, ko an ka jefa shi a wuta ta yi sanyiya, ya faɗi ma ku karɓi salatin da na yi wa Rabbi salli alaihi wa alihi gidan annabi. Ni ba ni yin yabo gun sa auliya ba, ba za ni tsallake ‘ya'yan Fadima ba, khasatan uban da ba sa'an uba ba, in Shehu Zakzaki mai shiryar da mu gidan annabi. Imamu Zakzaki sannu madogara ta, ya Aba Muhammadu kun ji mafarfaɗa ta, mai gidan Shehu Turu mai shiga ta, mai shiga gida ga ƙofa zuwa ga ‘yar annabi. Sai ba abin da ke kulle akwai mabuɗi, da aka ce wala gun aka na ji daɗi, yau na iso gurin Shehu cikin zurmuɗi. Lamuni nake so in ga ‘yar Nisa a game da Larabawa, ya shugaba ta matayen annabawa, kai ba a nan ba har can ku gaya wa kowa, aikin ke sa'a ba tsarar ki yar gidan annabi. Ta fi Bilkisu, ta yi wa Hawa nisa, ta fi Maryama wadda ta haifi Isa, ai ta fi Asiya da ta zauna da Musa, ko ta gaban su ko ba ta gaban ki yar gidan annabi. Kai matsayin ta ya wuce nan kyala mata, har cikin mazan ba ku ɗayan kamar ta, rubutun da na sa annabi ya faɗa a kanta, ni da Fatima duk matsayin mu daidai annabi. In sha Tijjani ya faɗa wannan naki, duk wanda ya musa zuci yana da ƙarfi, kai matsayin ta ya wuce nan sai fa an zo, taro na lahira nan ne za a gane 'yar annabi. Taro na lahira taron jinnu insu, za a yi sanarwa kafin ta taso, duk kusan ta bai Fatima in ta doso, za ta nemi ceto Allah ya bai wa 'yar annabi. Da taron guzuri don tafiyar da nisa, ko ku yi mun yadda kuka yi Isa, ko ku ba ni sandan nan ma ta Musa, ko ku ba ni ma'idar salwan nan da sassa 'yar annabi. Wallahi na ga aikin ki cikin mafarki, ko karnuka sun taron suka zama tumaki, har mun yi wa kura ɗaurin awaki, da alamunin ki ne wata zaki da ransa 'yar annabi. Sallallahu alaihi Zahra. Sallallahu alaihi Zahra. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Malam, cewa ne muna bin bashi.
Rabbana roƙe ka saboda ni kar ka bar ni da aikina. Kai mun ɗauki ka zama madubin waɗanda suke ƙina. Ka tsaya mana kar ka bari na hallaka su tauye mutuncina. In na mutu Allah kar ka bari su za ka ji namana. Na Allah ka tsare ni daga masu son ɓacin raina, da masu son wulaƙanta ni in na saka ta lamurana. Kuma kar ka bar ni na ƙara sabo da wani a ruhina. Abin da na so ne ba sai da agajin wani bawa ba. Ƙara ninka salati gun shafi'ul wara sayyidul arabi, da matayensa da masu ƙaunansa ali har sahabi. Auliya Allah ina biyayyar ku ga cikatul kurabi. Zakzaky jagora da kai na san gaskiyar addini na jinin kuma. Na ga ɗauki kyawun masanda wasu mutane suka juya mun. Mai kira ba kowa sai iyalan ki su suka amsa mun. Yanzu na zama lafiyan ɗabi'un su ma sun koya mun. To ki bar ni da san su kulle ne kuma ki suturta sirri na. Mahiyar kuffar majingina sai da labarara ne. San kana aure ni madogara ta ka bar ni da kai musulmi. Ka ƙara ɗaga ni ka bani yardar ka kar na tsaya sufuli. Kar ka mun ɗaukin ka da lamuni ya cikar addini na. Imam Hassan da kai nake gane ni dan halali ne. Ko ina na tsaya bayi suna gane ni ma uluwi ne. Imam Hussein madogarai kaunu kai masumi ne. Masu kin mabiyanka da su da 'ya'yansu dukan asara ne. Assalamu alaikum madogara ta da ke aka raya ni. Matar Abdallah saboda faɗin ki Rabbu ya kaga ni. Ba ni tarbiyyar ki da kwarjini umma kar ka raina ni. Kar bakin raina ya saka na rushe Ku ba kya musan baya umman Hafiza. Ya sabi na tunan a soki fasfin shiga aljanna ne. Kokarin da nake na sanarwa bayan kusan ki ibada ne. Ko su zauna kan haka ko su ƙyale ni, dai wakili ne. Tun da na san kin gani na kan ba da wata buƙata ba. Umman Hafiza. Rabbi ya halittu don su san martabar kudirin dara. Shi ya ban hasken ku nake ta yaɗa shi Zainab al-Kubra. Duniya da tabati ku bani dan Mustapha sai da bushira. Sanda duniya bai kwaɗi shi ba sai iya yan Shi'a ba. Sanda duniya ba a bari shi ba sai iya yan Shi'a ba. Tarbiyar ki ta sanya dole ne ma na kare mutunci na. Kuma ya zama dole na bi ki domin na san addini na. Ki zuban ilimin ki da kan gidan Zakzaky jagora na. Kar ki bar ni na rinka gudun masoyan ki da na ba ummi. Yawan ibadar ki yasa dole ne ma na kara riƙe bauta. Jin tarihin ki yasa na san duniya kamar abinta. Sanda na ji bayanin umman ku ita da wanda ya cuce ta. Tun a nan ne na gane ɗan siyasa ba zai adalci ba. A nan na fahimta ɗan siyasa ba zai adalci ba. Sun ba annabi ne domin idan ya wuce su tsaya a gaba. Sun ɗauki addini mulki ba umarnin Allah ba. An bar musu Ahlul Baiti sun karkace su suna kwaba. Dan a yarda da su ba dan su inganta sabon Allah ba yau. Ba iya 'yan Banu Umayya ne ai suka yi zaluncin ba, har da masu gida uku wanda wasu kansu ba zai ɗauka ba. Waɗanda yau a wajen wani in ba ka san su ba za ka dace ba. An manta abin da suka yi a ranar wafatin Rasulullah. Shugaba ya ce musu inni tarikun fikum saqalaini ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di, kitabullahi wa itrati ahli baiti wasiyyi. Suka ce masa a kitabu hasbuna Rasulullah. In a nan Allahu ya tsine wa dukkanin su, ku saurara. Sun yi jayayya da abin da annabi ya ce musu ba kara. Allah ya ce in dai kuna son muka sai da bushira, shi kadai ya kamata ku nemi yardar sa, shi ne wakili. To ina maganar yarda suna ta kaci a cikin taro, ya ba su umarni su tsallaka ko kaɗan ba sa tsoro. Wuta su da yaƙi suke yi wata an kashe su suke tsoro. Saboda in ya wuce su tsaya su gaje shi ya Rasulallah, ya Rasulallah. Wannan su ne suka fara tozarta saƙon halaye, banda suna san da har a yau martabar mu tana raye. Amma gashi yanzu mu ake yi wa kallon wawaye. Allah na san ka fi mu, wallahi ni ban yafe ba. Wayar manzon Allah ake kira ko musifa kuma alƙiblar kun
Haidar da gaskiya,